أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallaci namu don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalid Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka dora shi akan daidai. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, Allah ka ba su zuriya ɗayi ba. ‘Ya'yanmu, Allah ka yi musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri na addinin Musulunci. Muna roƙon Allah, mu'assis na wannan masallaci, Alhaji Jibrin Mai Leda, Allah ka rahama masa, Allah ka sa ya huta. Zuriyarsa, Allah ka albarkance su, Allah ka ɗora mu akan daidai baki ɗaya. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta Juma'a. Yau rana ce ta wato 6 ga wata na Jumadal Ula, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 8 ga watan 11, miladiya shekara 2000 da shekaru 24. Muna nan dai a cikin wannan sura mai girman daraja. Darasinmu na 52 ne. Muna cikin sura ta biyu, aya ta 177, inda Allah yake cewa:
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah madaukakin sarki cikin wannan aya mai girman daraja ya nuna mana menene bin Allah, menene Allah ya fi so, ba abin da mu muka ɗauka a cikin ranmu shine addini kawai ba. Allah ya ce wannan ba shi ba ne addini. Akwai manya-manyan kyawawan halaye wanda ake buƙatar mutum musulmi ya yi su.
Bayan ya yi su nema, to sallah idan ta biyo baya ta ƙarfafa su, kuma za ta samu gindin zama. Amma idan mutum ya zamanto kawai sallah kawai yake yi, babu kyakkyawan mu'amalat, babu kyakkyawan akhlaq, babu makarimul akhlaq, to wannan zai zamanto shi kadai yake yin addinin ba tare da ya kira kowa ba. Amma lokacin da ka zama kana da makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, to kana yin tallan addinin nema ba tare da ka ja aya ba, ba tare da ka ja hadisi ba, ba tare da ka tara mutane a filin wa'azi ba. Saboda haka kyawawan halaye suna da matuƙar mahimmanci, suna taka rawa mai yawa wajen yada addini da kuma tabbatar da sallah. Sallah idan kai kai ɗaya kawai za ta amfana, kai ɗaya kawai za ta amfana. Amma kyawawan halaye idan kai, watakila ma sai gari guda su musulunta dalilin kyawawan halayenka. Watakila sai mutum biyar, shida sai su musulunta domin kyawawan halayenka. Watakila sai ka ga mutum ya ma fahimce ka, ya rage gaba da musulunci, ko da ma bai musulunta ba, saboda kyan halinka wajen gaskiya, wajen riƙon amana, wajen sanin ya kamata, wajen tallafawa gajiyayye da ɓangarori daban-daban, wanda malamai masana tarihi suka ce addinin musulunci ya yaɗu a nan Afirka ne ta dalilin kyawawan halayen 'yan kasuwa. Ba masu yaƙi ko masu wa'azi su kaɗai ba ne suka yaɗa musulunci a wannan nahiya tamu ta Afirka. A 'yan kasuwa, saboda kyawawan halayensu, saboda kyawawan ɗabi'unsu, ya sa kakanninmu can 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 dauri suka karɓi wannan addinin musulunci. To yanzu idan ka kalle mu sai ka ga to ba mu da kyawawan irin waɗannan halayen. Shi yasa kamar muna koran ma wanda ba musulmi ba ne zuwa ya shiga addinin musuluncin, saboda ba ma yin abin da ya kamata. 'Yan kasuwanmu ba sa tsayawa su yi abin da ya kamata, likitocinmu, masu aiki da mashinanmu, duk gaba ɗayanmu sai ga kowa kawai yana wata irin rayuwa ne kawai ta in ya samu kawai bakinsa, ba ruwansa kuma da hanyar da zai samu, ko da hanyar nan za ta jawo wa rushewar musulunci ko ci bayan al'umma, shi bai damu ba, matuƙar dai jakarsa za ta yi kyau. Wannan babban kuskure ne. Saboda haka mu dawo tare da yin amfani da akhlaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Bu'ithtu li'utammima makarimal akhlaqi." Annabi ya ce an aiko ni ne don na cika kyawawan halaye. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin garin Maka, wa'azi yake yi, wa'azin kuma ya yi zafi, Makan ma ta yi zafi, ya zamanto zaman ma Makan ya gagare shi, dole ya fito bayan garin Maka yana hutawa. Ya kamo hanya zai dawo gida, ya haɗu da wata gyatuma ta yi itace, tana ta ganin kamar za ta iya ɗauka. Eh, ta zo ta ɗaukan kuma abu ya gagare ta. To sai ta ga manzon Allah ya zo zai wuce, ita bata san shi ba, amma maƙiyar shi ce ta ƙurewa. Ce, "Yaro, taimaka mun ka dora mun itacen nan." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama ya daga itace, maimakon ya dora mata sai ya dora kan shi. Menene wannan? Kyawun hali. Yau yara mahaifinsu ma za su gani da kaya ba za su karɓa ba. To me kake tuna kuma su ga mahaifin wani? Me kake tuna kuma su ga wanda ma ba musulmi ba kwata-kwata? Ita ba musulma ba ce, gaba ma take da musulunci. Ya ce, "Ki nuna min hanyar gidanki in je in kai miki." Ta ji daɗi, ta yi farin ciki, ta yi murna. Bayan ya kai ya sauke zai tafi, ta ce, "To zo, ya kamata a yi maka nasiha, ya kamata a baka guziri. Kai a garin nan kake?" Ya ce, "A garin nan nake, a nan cikin garin Maka."
To akwai wani yaro ya bullo bayi da kirki, yana zagin allolinmu, yana raba masoyi da masoyi, yana raba 'ya'ya da iyaye, yana kaza, yana kaza, duk abin da da labarin da aka kai mata, ita tana kan wannan, bata taba ganin shi ba, bata ji abin da yake faɗa ba, amma ta hau kan doron magana kawai ta zauna. Saboda haka ina maka nasiha, kai yaron kirki ne, duk inda ka fito kai mutumin kirki, ba ruwanka da shi. Ana cewa da shi Muhammadu, ba ruwanka da shi. Bayan ta gama tsab ya ce, to ai ni ne Muhammadin da ake faɗa. Kai ne Muhammadu? Ya ce ni ne Muhammadu. Ta ce to ashhadu an la ilaha illa huwa wa ashhadu annaka rasulullah. Wa'azinsa bai yi amfani ba. Ayoyi, a'a, akhlaq, kyawawan halaye, ka duba kyan hali kawai, kyan hali. Saboda haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu zamanto masu kyan hali, masu kyakkyawan ɗabi'a. Mutane da yawa sai su karɓi addinin nan namu ta hanyar kyawawan halaye, kyawawan mu'amala. To amma musulmi ba kyan mu'amala, shi yasa Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum. Ba shi ba ne bin Allah, ba shi ba ne abin da zai kai ku aljanna. Juyawa ka kalli alƙibla kai sallah, ko ma ta ina alƙibla take, ba shi ake nema ba. Sai da Allah ya gaya mana to imani ne, sannan kuma da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'a. Wani alherin da za ka masa da dukiyar da Allah ya hore maka, da nan zai gane wannan addini na musulunci addini ne na gaskiya. Wani dalilin wannan zai sa gabar da yake da musulunci ya rage. Ba dai abin da ba za ka yi ba tare da kyawawan ɗabi'unka. Allah ka ba mu kyawawan ɗabi'u. To shine sai bayan Allah ya gama lissafa waɗancan abubuwa, sai ya ce to wa qama salata. Kun ji bayan an faɗi wasu abubuwa jingim sama da guda 10, su ne suke ba da lada da yawa. To sannan kuma in ka tsaye da sallah, to sai kuma sallar ta zamanto ta samu shiga. Amma mutum yana ta sallah, ‘yan uwansa suna wahala, yana ta sallah ba ruwan shi da kyakkyawan mu'amala, yana ta sallah yana cin mutuncin wanda ya so, yana walakanta wanda ya so, to ina sallah za ta fa'idantar? Yanzu mun zo mun taru a masallaci mun yi sallah, wanda ba musulmi ba da wanda ba baya sallah a masallacin nan bai san me muka yi ba, kuma me muka gabatar masa ma wanda zai ji daɗi ya ce wannan addini addini ne mai kyau. Shi yasa masu mataccen addini, wanda addinin su a mace yake, su ne wato Kiristoci da makamantansu, su suka ɗauki wannan layin. Za ka same su a ƙauyuka suna yawo, in sun ga Fulani sun yawa za su tafi musu da maganin shanu. Shi ko ba Fulatani idan saniya ɗaya ta warke kuma aka ce masa Jesus ne, kuma dama gashi jahili baya da ilimin addini, to kaga zai ce Jesus nan gaskiya yana taimako. Wataƙila sai a riddar da mutum. Wani yana jin yunwa, aka ɗebi garin rogo aka bashi, ya ga ya fita daga ƙangin da yake ciki na yunwa. Wani aka ɗau injin na markaɗe aka bashi, wani aka ɗau kaza kuɗi aka bashi. Lungu-lungu, saƙo-saƙo, jajayen fata fa sai su je suna cin abincin da ma ba su taɓa ganin irinsa ba, balle ma su ci. Amma sai su zauna a wajen, su kwana a wajen, sun riddar da mutane da yawa, sun bar addinin musulunci sun kama nasu addinin. Saboda mene? Saboda sun ɗauki layin akhlaq. Amma da sun zo kawai suna ce musu ku zo ku yarda da addinin Kirista, ku yarda da kaza, mutane ba za su saurare su ba. Amma kaga ungo da kyakkyawan magana da makamantansu ya sa mutane da yawa sun gane addininsu addini ne, alhali ba addini ba ne. Dole sai da wasu musulmi suka zo kuma suke bi duk inda suka saƙa su warware, duk inda suka saƙa su warware. Da haka a wannan ƙungiya mai tarin albarka ta haifar da ƙungiyar Jangon Dire, waɗanda Fulani ne suke shiga ƙauyuka su ma suke yaɗa addinin musulunci saboda irin wannan illa ɗin. To ba ma wai sai an je ƙauye ba, a nan cikin gari za ka je ka sami yara da yawa wai suna gidan bege.
Me ake yi a gidan begen? Ana raba abinci. To wannan aka samu yaro mai rauni irin wanda aka turo su ɗin nan, kawai aka ce shigo, kawai ba shiga zai yi ba. Illa iyaka kawai malamin sa ya ce to wane ya fita bai gan shi ba, shikenan. To kaga wannan illoli ne da muke da su a kwance. Saboda haka jama'a mu dawo, innamal umamu akhlaqun ma baqiyat. In dai al'umma tana so ta dawwama, to ta zama tana da kyan hali, ta zama tana da kyan hali. Mu zama masu kyan hali jama'a, mu zama masu kyakkyawan mu'amala jama'a. Kar mu zamanto halayenmu har ba a son a sai kayanmu. In ka samu wani ma zai ce shi da ya sai kaya a wajen musulmi gwanda ya je wajen wanda ba musulmi ba, saboda sun fi mu kaza, sun fi mu kaza, sun fi mu kaza. Wanda irin al'umma ne wannan? Cibiyar kasuwanci na wannan gari ai akwai Dilimi, inda ake sai da abubuwa na mota na wane ne. Sai mutum wai ya bar nan Dilimi kuma ya tafi can anguwar da ba ta musulmi ba ya je siyan kaya, gashi kuma a Dilimi. Watakila saboda rashin akhlaq, watakila saboda rashin kyakkyawan mu'amala. Ba wai ra'ayi ba ne kawai, tunda can ɗin sai ya kashe akalla 300 zuwa da dawa ko 400. To amma ya gwammaci ya je can, watakila zai samu sauƙi, watakila zai yi abin nan, ko da wancan ɗin bai kai na nan kyau ba. Saboda haka jama'a, don Allah mu dawo da akhlaq ɗinmu, ya zamanto ba sallah kawai ba. Kun ji Allah ya lissafa abubuwa, sannan sai ya zo ya ce to kuma wa aqama salata, sannan sai kuma a tsaye da sallah. Ba yin sallah ba, kowa ya tashi ya tsaye da sallah jama'a. Yana daga cikin tsaye da sallah ka san dokokin sallar. Ka yi ƙoƙari iyakacin iyawanka ka fahimci tsarki, ka fahimci alwala, ka fahimci ita sallar, kuma ka yi ta tare da cika ƙa'idodinta. To kaga ka tsaye da sallah kenan. Shi yasa bai ce wa ada'us salati ba. Da yana son kawai kowa ya zo ya dungura ne zai ce wa ada'us salati ko wa fa'alus salata, ko aikata sallah. Sai ya ce wa iqam. Iqam ɗin nan shine mutum ya yi ƙoƙari ya cika ƙa'idodinta kuma ya dinga ba da hankalinsa zuwa ga ita sallar. Tunanin nan da muke ba zai ƙare ba, harka ba ta ƙarewa. Ranar da ka bar duniya ma ranar za a fito da wata sabuwar harka. In ma kuɗi ne, ranar za a buga wasu sababbi. Haka ne jama'a? Saboda haka tunanin duniya cewa ba ne da cefane duka, in ka zo gaban Allah ka sa Allah a gaba. In ka ga tunaninka zai tafi duniya, dinga tuna watakila wannan sallar ita ce ta ƙarshe, daga ita ba wacce za ka sake yi, za ka koma zuwa ga Allah. Dinga tuna kabari. Wannan zai sa ya zamanto kana sallan zuciyarka na wajen Allah. Amma yanzu an yi sallah har an idar da sallah baka san me liman ya karanta ba. Kai ba ma liman ba, kai kanka in ka idar da wata sallan aka ce wace sura ka karanta, ce to ko wattini ko alam na shara, ina ganin dai tabbat ya dace. To wace irin sallah ce kai kanka baka san me ka faɗa ba? Ka zo ne fa gaban mahaliccinka kana magana da shi, ganin shi ne kawai baka yi. Ba al'ummar da ta samu wannan darajar a duniya kaf sai al'ummar Annabi Muhammadu. Su ne suke magana da Allah, shamaki ɗaya ne kawai. Shamakin shi ne ba sa ganin Allah. Hatta sujjada wannan in muka ɗora goshinmu muna ganin kaman akan ƙasa muka ɗora, akan kafafuwan Ubangiji muka ɗora. To amma hankalinka na wani waje, kana tuna cewa ban fa rufe kaza ba fa, ban fa yi kaza ba fa, har ma ka yi sallan ma baka san ma me kake yi ba. To tunda baka fuskanci Ubangiji ba, shi ma sai ya ki fuskantar ka. Kana magana da shi amma baka san ma da shi kake magana ba. Saboda haka jama'a mu zamanto muna yin ƙoƙari muna tsaye da sallah. Ba a ce ba za ka yi tunani ba, kamar yadda Imamu Gazali ya faɗa, gwargwadon tunaninka gwargwadon ladanka a sallah. In sallarka tunani ya yi yawa, watakila sai ka tashi baka da komai. In sallarka tunani ya yi karanci, za ka tashi da wani abu. Dama.
Kaiwa 100% ai ba kowa zai iya yin wannan ba, ko ba haka ba? To amma aƙalla mu je pass mark mana, sallar mu ta je pass mark. Ba shi ba ne 40? To yawanci 30 ne sallar mu, 20, 10. Kaga mutum ya faɗi kenan. 40 ma mutum baya iya samu a sallarsa. Saboda in an tsaya an tantance maka yadda sallar mutum yayi, sai ka ga lalle ma ba yi da 40 din ma. Ba yanda ma za a yi kai 40 din. To kaga shikenan mutum ya asara kenan. Yana ta sallah, yana ta sallah, in an je gobe kiyama sai a ga babu. Sallolin kuma da suke taimakawa masu dan ciccika wannan guraben, su ma ba da kyau muke yin su ba, su ne na filfili. Hasali ma wasu na filfilin ma ba ma yi gaba ɗaya. Mutum ya sallah kawai ya kaɗe rigar shi ya tafi. Ka dage kai nafila mana. Kafin a zo ka sau kai nafila mana. Saboda irin waɗancan guraben ko za a ɗan ciccika mana. Allah ka ba mu ikon tsaye da sallah. Bayan wannan kuma ya ce wa ata zakata, sai ba da zakka. Shi ma bai ce wato cire zakka ba, bai ce wa ikraju zakati ba. Yawancin mutane sukan yi ƙoƙari su cire zakka, to wajen bayar da ita ne kuma sai ka ga sun yi ƙwange. Wani ba zai bayar gaba ɗaya ba, ya ga kuɗin yayi yawa. Wani idan ya buga, ya buga, ya buga, ya ce kai, wannan ya za ya ba da shi yayi yawa. Kaga bayarwan ya gagara. Wani kuma zai cire, maimakon ya wadata waɗanda zai bawan, sai ya zamanto kuma yana raba abin da la yusminu wa la yughni min ju. Bayan annabi ya ce fa iza a'taytum faghnu, in za ku ba da zakka to ku wadata wanda za ku bawa. Na cire zakka 50,000 misali, to ya kamata ce ko da mutum biyar na rabawa, na ɗan wadata su kenan da irin arzikin da Allah ya bani. To amma na ba su dubu ɗaya ɗaya, ko na raba wa mutum 50 naira 1,000 ɗaya ko naira 1,500 500. To wannan ita ba sadaka ba, ita ba zakka, ta nan dai. Tunda a ka'ida da an ce inda mutum yana da kuɗi wadatacce, idan ka cire zakka sai ka ba wa mutum abin da zai ishe shi shekara. Abin da za ka ba shi kenan. Irin manya-manyan masu kuɗin nan namu, inda za su cire zakka su bayar, to sai a baka abin da zai wadace ka shekara, kamar miliyan 3 ko miliyan 4, shine zai ishi mutum a shekara a wannan rayuwa tamu. Aka ce to idan ya gagara ka ba da na wata 6, in ya gagara kai ka ba da na wata 1 ma, in ma ya sirance to ka ba wa mutum na sati 1. To sati 1 kuwa kaga ko goro ne ka ba shi 20,000 ai. In wataƙila in ya haɗa da salati ya masa sati 1. In bai haɗa da salati ba, ba zai sati ɗayan ba. To me mata ɗaya ba, kaga ya kamata ka ba shi 50 kenan ko makamantansu. Saboda haka jama'a, wata zakata, mutum ya bayar da zakka, kuma zakkan nan ya bayar da ita yadda ya dace. Yawancin masu kuɗinmu sukan ce bari su yi zumunci da zakka. Babu laifi, ɗan uwanka yana gari, yana gurin da ya dace ka bashi zakka, don ka bashi babu laifi. Amma yana wani gari, nan garin ba a wadata ba, kuma ka ɗauke zakkarka har Bauchi, ka gaba da Bauchi ko kafin Bauchi, nan ba su koshi ba, can ma ka je ka ɗan sassan ma 'yan uwanka kawai. Wannan kawai kayi zumunci ne da zakkarka kawai. Bai dace kai haka ba, ya kamata ka wadata na nan, can kuma ka ɗau kuɗinka da Allah ya hore maka. Yanzu misali an ce ɗayan 40 za ka bayar, ka bayar da ɗayan 40 a nan, ka ga ka sauke haƙinka. Sake ɗaukan wata ɗaya kuma cikin 39 mana, ko? Sai ka ɗau kuma wani kaso ɗayan cikin 39 da aka ce naka ne wannan, sai kuma ka je ka yi zumunci da shi kuma. Allah in ya tashi dawo maka da shi kuma shi ya san yadda zai ninninka maka. Saboda haka jama'a, ku dinga yin zakka. Dukiya ba ta ƙarewa, ba ta lalacewa don an yi zakka. Dukiya ba ta samun asara in dai ana yin zakka. In ka ga wata asara ta zo, to jarrabawa ne na musamman, kuma ana son a kwankwasa imaninka.
Amma ma talifa malun fil barri wala fil bahri illa an man zakati. Hadisi ya zo daga manzon Allah, in dai kaga dukiya ta lalace, asara ta same ta a cikin rafi ko akan tudu, ba hakan bai faruwa sai dalilin hana zakka. Kuma mutum ya ƙi tambaya, shi ma dalili ne da ba za ka ba da zakka yadda ya kamata ba. Kullum ana son in za ka yi zakka, musamman wannan lokaci da akwai transaction daban-daban, akwai harkoki daban-daban, wani lokaci kuɗinka zai fita, wanne ne za ka yi wa zakka? Ka raba kuɗi miliyan 20, miliyan 100 duk a bashi. A ciki akwai wanda za ka yi wa zakka, akwai wanda ba za ka yi wa zakka ba. To amma ka ƙi tambaya, kaga ka haɗa duka ka yi zakka, har ka yi zakka da abin da ba a masa ma zakka. Wataƙila a kuɗin da kake juyawa kana ganin bai kai zakka ba iya naka. Wataƙila da ka tambayi malamai kuma da sun gaya maka wannan kuɗin da kake juyawa duk da ba naka ba ne, kuma ya wajaba sai ka yi masa zakka. Saboda haka ku dinga tambaya. Ka samu malamin da ka yarda da shi, ka gaya masa sirri, saboda kuɗi sirri ne. Ana ganin ka jigari jigari haka, ashe kana da kaga sai ka nemi malami mai sirri, ba malamin da zai ce a jama'a shi wani wani fa yana da maɗuɗin kuɗi ko. To in ka tambaya za a ware maka wannan da zakka wannan. Bari mu ba da misali saboda kar ya zama kawai mun faɗi maganan ba tare da misali ba. Kana juya miliyan 100, duka ba naka ba ne, duka miliyan 100 ba naka ba ne. Kaga a fatawan malamai kawai za a ce maka baka da zakka, miliyan 100 ɗin nan baka da zakka tunda ba taka bace. To amma in ka zauna da malami zai tambaye ka, to tunda miliyan 100 ɗin nan ba naka ba ne, kana da wata kadara kuma a gefe? Ce ina da wata kadara ta kai ta miliyan 10, ina da fili ko ina da gida, gida na wannan zai kai miliyan 20. Zai to rubuta mana miliyan 20. Eh, hulan nan taka za ta kai nawa? Ai za ta kai 50,000 malam. Sai rubuta. Wannan takalman ka a gida sun kai nawa? Sun kai 500,000. Tibin ka na bango irin na miliyan 1.5 ɗin nan ne. Waye waye waye, ka gama faɗan kayan ka da littattafai. Sai aka gan an tara kayan nan ba fa kuɗi ba ne, sun kai miliyan 30. Sai a ce to za ka yi zakkan miliyan 30, miliyan 70 ne ba naka ba. To amma kai ka ɗauka kawai tun da baka da ruwan kuɗi, kaga kaman baka da zakka, alhali kuma kana da. Sai an je lahira Allah ya ce ya baka yi zakka ba. Ce Allah ba ni da kuɗi, ya ce a kana da kadarar da za ta biya miliyan 30. Yanzu da kuɗin zai karye miliyan 30 a kanka, duk za a siyar da waɗannan a biya mene? To waɗannan su ne a madadin bashi. Wataƙila ma kana da kadarar da yawa za ma ta iya biyan miliyan 100 ɗin. Sai a ce to miliyan 100 naka ne, ka yi musu zakka, kadarar ka ita ce a madadin wa? Kaga ɗaya kenan. Mun ce watakila ka ba da kaya ka rarraba wa kwastomomi, to sai ka zauna ka yi lissafi, wannan kwastoman ma na fi wata 6 ban gan shi ba, ko a raye ko a mace, wayansa ma baya tafiya, gashin na bin sa miliyan 20, sai ka yi cancel. Wannan ba zai shiga zakarka ba. Wane miliyan 5 shi ma ba na ganin sa, wane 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 wane. Malami zai ce duk waɗannan babu zakka a kansu, sai bashin da kake sa rai lallai kwankwan. Jama'a mun gane wannan ko? To in baka je kai tambaya ba, kaga zaka ci haƙƙi ko a ci haƙƙinka. Ka je kana ta zakka alhali kuma babu zakka a kanka, ko ka je baka zakka alhali kuma zakka. Saboda haka jama'a mu dinga tambaya. Matambayi mai tambaya shi yake sani. Mai tambaya, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Mu ba mu sani ba, mu dinga tambayan malamai. To bayan mutum ya yi wannan, dama da zakka da sallah tagwaye ne, duk inda za ka gansa a ƙur'ani a tare ne. Kaɗan ne, gurare kaɗan ne za ka ga an ambaci sallah zakka ba ta zo ba, ko a ambaci zakka sallah ba ta zo ba, suna tafiya. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda ya yi sallah bai yi zakka ba ya yi aikin banza, duk wanda ya yi zakka Kuma bai yi sallah ba, shi ma ya yi aikin banza. Dole sai ka haɗa su. Amma ana nufin in kana da kuɗi. In ba ka da kuɗi kam, kaga sai dai ka yi ta sallah, ko ba haka ba? Zakka kam sai dai ka yi ta da kai. Allah ka sa mu dace. To bayan wannan sai Allah ya ce to wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, sai masu cika alkawarin su kuma idan sun yi alkawarin. To jama'a, ya kuka gani inda muka ɗauki alkawari, har ma yin alkawarin da ba za mu cika ba muke yi. To ya kai mutum ya zo filin wa'azi ɗungurungum ya ce jama'a, na yi alkawarin zan ba da miliyan kaza, a shekara guda bai bayar ba. Mu mutane a gefe muna ta cewa gaskiya ba na ƙungiya ta samu kuɗi, amma fa ƙarya yi. Yanzu da za a fito maka da sirrin Alhaji wane bai ba da nashi ba, Alhaji wane bai ba, sai ka yi mamaki. Kuma alkawari ya yi, kuma ya gaya wa mutanen duniya, kuma ya jefa wa musulmai shakka wa shugabanninsu. Yanzu duk kuɗin nan da ƙungiya ta samu, ba wani abin da za ta yi. Duk kuɗin nan in an je an lissafa kuma, kuɗin kama waje ma a Abuja bai kai ba. To ya kaga irin wannan alkawari kuma jama'a, banda alkawari tsakanina da kai, wanda wannan shi ba ma ɗaukan shi komai, ko ba haka ba? Wannan babban kuskure ne. Lalle mu dinga ɗauka cewa alkawarin nan girmansa ya kai girma. Wa aufu bil ahad.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا.
Lalle yaran maka da rigima.
إن الله يعلم ما تفعلون.
Ai ni karama karaman da nemo, ko ba haka ba? Eh, wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Kaga kaman maganar ta dan abin na ma wa aufu bi ahadillahi idza ahadtum wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila. Wani don Allah zaka fito mitin ɗin nan? Ce zan fito. An ce maka fa dan Allah, kuma kai ka san goban iwar haka ka kama hanyar wani ƙauye. Wala tattakizu aymanakum dakalan bainakum.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Allah ya kare mu. Wala tattakizu aymanakum dakalan bainakum, kada ku riki alƙawuranku da yaudara a tsakaninku. Wane za ka zo? Gaskiya ba zan samu damar zuwa ba. Magana ya ƙare. Kaga baka shigar da yaudara cikin alkawarin ba kenan. Allah ya ce fata zilla qadamun ba'da subutiha. Muna ta ƙoƙarin mu tsaya akan hanya, muna ta ƙoƙarin mu tsaya akan sunnan manzon Allah. Ashe saba alkawari kuma yana ta zamar da mu, yana ta zamar da mu. Sai ka ga mutum kawai yana cewa shi Ahlus sunna ne, ashe babu sunna tare da shi. Ya zame, ya kama hanya dodar zuwa wuta ma bai sani ba, saboda ya shigar da yaudara cikin alkawarinsa. Ku daina yin wannan, wannan ba daidai ba ne. Allah ka ba mu ikon tsaye da alkawari. Kar a rena alkawari jama'a, komai kankantarsa mu cika shi. An ce alamomin munafiki ma akwai rashin cika mene? To kar alaman ma ta same ka mana. Alama aka ce kar kai ta yi, kai ta yi, har a ce to wannan kawai yayi qualify, ya zama munafiki. Ka zama mutum yana yin abaci a to da saura bai kai point din da ake so ba. To sai mutum yana ta yi, yana ta yi, sai mala'iku su ce a wannan yayi qualify ta yambal, wannan ya shiga ciki kawai. Saboda haka jama'a, mu dinga cika alkawari. Malamai suka ce ko ɗanka ƙarami kai wa alkawari, to ka cika. Baba, so mun jirgin sama, to sai ka ce to, sai ka so masa na wasan yara. Eh, in baka so ba kaga Ka yi masa ƙarya kuma ka karya masa wane ne? Kuma yana lissafa da wannan. Yara suna wasa, wani yaro ya fito da kayan wasa, yara suna tambaye shi wa ya saya ma, ya ce babanmu, babana ne ya saya mu. Ce muka babanmu makaryaci ne. Kullum muka ce so zai ce mana to, amma ba zai siya mana ba. To kaga sun gane kai makaryaci ne kenan. Allah ya kare mu. To jama'a, wal mufuna bi ahadihim, da masu cika alkawarin su, iza ahadu, idan sun yi alkawari tsakaninsu da Allah. Mun yi alkawari tsakaninmu da Allah, Allah ya karɓa alkawarinmu, za mu bautata masa shi kadai. Allah ka ba mu ikon bautata maka. Sannan masu alkawari, cika alkawari tsakaninsu da mutane. In kai alkawari tsakaninka da mutum, ka cika wannan alkawarin, sai dai in abu ya zama la haula wala quwwata. Annabinmu ya nuna mana haka, an yi alkawari da shi, ya zo ya zauna yana jiran abokin alkawarin ya zo, sai da ya kwana 3 yana wajen sannan mutumin ya zo. Cewa na ka tsananta mu, mun yi da kai za mu haɗa a nan, yau kwana na 3 na nan na jiran. To mu ko da mun zo wajen alkawari, ai kaga minti 5 ne ko? Wanda ya zo a kan lokaci sai ya wura-wura, minti 5 ya cika, gaskiya ni zan tafi. Mu dinga cika alkawari jama'a. Ga alkawuran ayyuka da muka yi, an ɗauke ka aiki, za ka yi awa kaza, ka dinga yi ƙoƙarin cika wannan ayyuka. An ɗauke ka za ka yi kaza, ka tsaya ka yi wannan abin da kyau. Kar mutum ya dinga wani laluwai laluwai. An ɗauke ka za ka yi abu kaza na gini, an ɗauke ka wuni wuni, saboda tunda wuni wuni ne ba za ka tsaya ba, aikin da za a gama kwana 3 sai ka mai da shi kwana 5. Wannan kwana 5 ɗin ka ci haram, ka ci haram. Ya kamata ka jera blog misali guda 100 ne, sai ka jera 75, ka ci haram, 25 na haram ne. Ya kamata ka yi awa 4 a makaranta kana koyarwa, ka je ka yi awa 1, ka shiga matsala, baka cika alkawari ba. Bar ganin a duniya ba a tambaye ka ba, bar ganin cewa kaman ka ci bulus ne. Innal ahada kana mas'ula. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaikum. Allah ka ba mu ikon cikawa. To bayan wannan kuma ya ce wasabirin, sai masu haƙuri kuma jama'a, bisa wato abin da ya same su fil ba'sa'i. Yanzu yanayin nan da muke ciki shine ba'sa'i. Muna tsananin talauci, muna tsananin wahalar rayuwa. Duk yanda yanzu ka je kasuwa ka samu ₦10,000, sai ka ga baka mata murnar ₦1,000 da ka samu a baya. Shekara 2, 3, in ka samu ₦1,000 sai ka yi murna sosai fa fiye da yanzu in ka samu ₦10,000. ₦10,000 fa malam ba komai bace a wannan zamanin, sai dai kawai ka ji sunanta 10,000, amma ba abin da za ta yi. In ka tsaya ka yi mata kyakkyawan karyawa a gida da iyalanka, ta faru ta kare. To jama'a, ba abin da ya rage mana sai mu yi haƙuri, mu yi haƙuri mu koma wajen mai duka. Waɗannan shugabannin mu daina kallon su kawai, mu daina tuna su, mu koma wajen mai bayarwa ya bamu, mu koma wajen mai kawo sauƙi ya bamu, ya kawo mana sauƙi daga gare shi. Amma daga gare su ba za mu samu ba, domin sun riga sun je sun haɗi taɓarya, zama babu kenan. Duk wanda ya ci bashin ba Yahude zai haɗu da sharrin Yahudawa iri daban-daban. Saboda haka sun ci bashi kuma suna ƙoƙarin ƙara ci, shi yasa dole su bi ƙa'idodinsu. Ai kaga annabi cikin addu'o'insa yana cewa Allah ya raba shi wa galabatid dayn, ko wa galabatid dayn. Duk mutumin da yake bin ka bashi sai yanda ya sarrafa ka. Sannan kuma dama bashin nasu na sharri ne, akwai ƙa'idodi rubutattu. Eh, za mu ba ku bashi, amma kaga ana sayar da mai da araha a ƙasar ku, dole zai koma kamar yadda ake sayar da shi a America.
Mu da manmu ce, eh to in ba kwa son bashin shikenan. Kar kuma ka ɗauka an taimake ku ne ba, an sake mai da ku ƙangin bauta ne. Bashi ne, ba za ku fara biyan bashin ba sai shekara 50. Amma za ku dinga biyan ruwan bashin zuwa shekara 50 ɗin nan kafin ku fara biyan uwar kuɗin. Kafin shekara 50 ɗin kun biya bashin sau 10. To haka shugabannin namu suke. Mu da sun ƙi karɓo bashin, sun bar mu yanda muke. Mu ci gaba da noma, mu ci gaba da kiwo, mu ci gaba da abubuwa har Allah ya taimake mu. To sun riga yanzu sun zama bayi, sai abin da aka sa su. Za ku rage yawan ma'aikatu, yawan ma'aikatu ya yi yawa. Za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Saboda haka su har yanzu man fetur bai kai musu inda suke so ba. Wataƙila Amerika ana siyan shi dala 2 ne. Dala 2 kaga 3,500 kenan namu na nan. Saboda haka kuna shan mai a banza, ga Amerika ma tana sha a dala 2. Saboda haka za ku karya darajar kuɗinku, za ku yi waye, za ku yi waye, za ku yi waye. Saboda haka shugabanni dai kamar ga su nan kamar mun sami yanci, amma ba mu da yancin komai. Magana ma sai da yaren waɗancan muke, ba ma yi da namu. Saboda haka duk ƙasar da ba za ta yi magana da yarenta ba kuma ba za ta ci gaba ba. Saboda kana da sirri, to amma kana yare magana da yaren wani, ba ka da sirri. Kana iya kwalmaɗa magana, duk fassarar mai fassara sai dai ya bar shi haka. A za ko wata fassara an ka tambayi kwamfuta kawai sai ta ma wani shirme. Duk abin da aka tara mata kafi ƙarfin wannan. To da yaren wasu muke magana. Sai mun shekara 12 muna koyan yaren ma ba mu ma iya ba. Yaushe yaro zai ci gaba kenan? Kanwa wannan in za a faɗe ta da Turanci sai wata nawa yana koyan sunan kanwa, wanda da an ce masa kanwa shikenan kawai. Wai a nan zai koyi science, zai koyi waye, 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 waye. Ko da haka gaskiya ba abin da ya rage mana sai mu yi haƙuri kawai. Zagi ba shi da wani amfani. Mu yi haƙuri da zagi kawai. Muna raba daidai ne kawai. In an je lahira sai mun biya su kuɗin wannan zagi. Gwamman an je lahira su biya mu zalla. Haka ne jama'a? Kar ma ta dauro kuma ka musu ciko ma. To ka yi zagin ya yi yawa. Shi kuma Allah duk da an tsokane ka ne, ba zai ce an tsokane ka ba, zai ba wa kowa haƙƙinsa. Ya karɓo maka nasu, naka su ma ya karɓi nasu. In kun yi check and balance shi kenan. Sun ji daɗi a duniya kuma kai ka sha wuya a duniya. A lahiran kuma baka samu komai ba. Saboda haka wasabirina, da masu yin haƙuri, fil ba'sa'i, lokacin talauci. Ya kuma ta musulmi kuma ku zama masu haƙuri akan haƙurin da kuke da su. Duk abin da ya kamata ɗan adam ya samu na sauƙin rayuwa yanzu ƙara lalacewa yake. Ko menene abin da kake ganin da ba komai ba ne a lissafin rayuwar gidanka, yanzu wallahi malam sai ka ga yana nema ya fi ƙarfinka. Eh, sai ka ga yana nema ya fi ƙarfinka. In ka ɗan sai tumatirin miya ka ce to a je a niƙa wannan ga naira 50, ce ba niƙa naira 50. Da har na 20 ba, dan fa ba mai nisa ba. Ce mai gida ai ba niƙa naira 20 yanzu. Sauƙin shi 80 ko 100. Riƙa naira 20 ne ba. Saboda haka kana ji kana gani dage-dage yanzu ba za ta sha ba. Ko da ba nama, irin yadda da muke ɗan mata, ka duba tumatir shi ma ya ke daidai ya dawo yadda yake ɗin nan. To ba abin da ya rage mana sai haƙuri. Mu koma zuwa ga Allah. Mu koma zuwa ga Allah. Allah zai fitar da mu daga wannan ƙangi. Amma waɗannan shugabanni namu ba su kamo layi ba, ba su kamo tsari ba, sai dai mu yi musu addu'an Allah ya sa su kamo layi.
Akwai wani shugaba na Brazil, ko Silva wane ne ake ce masa, ya ce shi ya daina biyan bashi, duk abin da za a yi. Aka ce mahaukaci ne, a wuce a manta da shi. Wallahi malam, sai da suka yi kutun kutun suka kada shi a zaɓe. To duk wanda ya gano su, to sai sun yi kutun kutun, sai dai in Allah ne kawai ya kare shi. To Allah ya kawo mana wanda zai gano waɗannan mutane ya ruguje shirinsu. Jama'a yi haƙuri fil ba'sa'i, cikin wato tsananin talauci, wadarra'i, ga rashin lafiya kuma, ga rashin lafiya wanda ake fama da shi. Sai ka ga mutum a ɗakinsa wajen mutum huɗu, mutum biyar, duk ba su da lafiya. Shi kanshi ma kawai inda zai kwanta, wallahi ruwa za a sa masa. Ya ki kwanciya ne kawai saboda ga wasu damuwa, ga wasu damuwan ya wuce nashi. Saboda haka jama'a, ba abin da ya kamata mutum ya yi haƙuri, a yi haƙuri. Abin da za a je asibiti a je, wanda ya ga za a yi ɗan dabarar gida, a yi dabarar gida. A ɗan sha maganin gida, a ɗan ba wa yara haƙuri, a ba wa iyalai haƙuri. Saboda asibitin in ka je shi ma, in ka kwana 3, sai ka ga mutum yana "A sallame ni, a sallame ni." Wallahi bai ji sauƙi ba. Me yake tunawa? Bai ji sauƙi ba. In zai faɗi gaskiya, jiri ma yake ji. Da likita ya zo ce, "Ka ji sauƙi?" Ce, "Ba na jin komai." Ba abin da kake ji, ce ba abin da yake ji, kenan sai a yi discharging ɗin shi. To shi ma wajen biyan kuma, to Allah ka ba mu da sauƙi. Malam, suna da haƙuri wa hinal ba'as, har lokacin yaƙi kuma, lokacin da ake fito na fito da waɗanda suke ba musulmi ba, lokacin da ake fito na fito na wa'azi, lokacin da ake yin abubuwa na jan hankalin mutane. To mutane su zama suna da haƙuri a waɗannan lokuta guda uku: tsananin talauci, rashin lafiya, da lokacin da za a jajirce wajen ɗaga kalmar Allah. Mutum ya yi haƙuri, ya yi dauriya. In an zo an ce, "Jama'a, ku taimaka don addini ya ci gaba," ku yi ƙoƙari ɗan wannan abin da kuke da shi ɗan ƙanƙanin nan, ku yi ƙoƙari ku taimaka, kuma ku yi haƙuri wajen bayarwa. Allah zai maida muku mai yawa. Allah ka maida mana. To idan mutane suka cika waɗannan abubuwan, ula'ikan ladina sadaku, waɗannan su ne suka yi gaskiya wajen bin Allah. In kana neman masu bin Allah na gaskiya, to in ka samu waɗannan, magana ta ƙare. Allah ka sanya mu cikinsu. Wa ula'ika humul muttaquna, waɗannan su ne masu takawa, su ne masu kiyaye dokokin Allah, waɗannan su ne musulmai gangariya na ƙwarai. Allah ka sa mu zama musulmai gangariya na ƙwarai. To, a shi kenan ko? To Allah ya karɓa mana. Allah ya sa mu dace. Ya danganta ga contract ɗin da aka ɗauke shi. Mun ɗauke ka permanent staff, to wannan daga farkon lokaci zuwa tashi. Mun ɗauke ka part-time staff, in ka gama karatunka ka tafi. Ya danganta ga yadda aka ɗauke ka ne. Ko kana da aji ko baka da aji, wajibi ne ka kai lokacin tashi, sai dai in ka nemi izini, to sai ka tafi. A danganta mutum zuwa ga wuta ko ga kafirci ba kyau. A ware mutum a ce dan wuta ne, wannan ba kyau. Amma danganta mutane ba a san ko yawansu ba, to ya ɗan fi sauƙi. Ka NEPA ɗin nan suna mana halin 'yan wuta. Amma ba direct a ce su 'yan wutan ba ne. To wannan babu laifi, amma dai direct a ce su 'yan wutan ne ba kyau wannan. Allah ya sa mu dace. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Mai tambaya yana tambaya ne cewa irin abin nan da muke yi cewa mun yi karatun Alkur'ani, Allah ka kai wa iyayenmu ladan.
Mun yi kaza, Allah ka kai wa iyayenmu ladan. Wannan fa bai da asali. Duka abinda manzon Allah ya gaya mana shine mai asali. Eh, awwaladun salihun yad'u lahu. Mu fa mun raina wannan ne, kaji muna ta wannan laliba laliba. Eh, Allah ka ji kan babana, Allah ka yafe masa, Allah ka sa ya huta, Allah ka yi masa kaza, shine yafi kowanne. Eh, amma wasu malamai sun ce babu laifi in ka karanta Qur'ani ka yi fata, fata za ka yi. Eh, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba ma baka sani ba. Kai da akwai ladan ko ba ladan, har ma kai kayi kyauta ma da abin da baka tabbatar da akwai shi ba. Amma wancan garanti kaga manzo Allah ya ce awwaladun salihun yad'u lahu. Jama'a, mamatanmu, iyayenmu da ƴan uwanmu, addu'a za mu ta yi. Ya fi duk sauran abubuwa. Gwamma sadaka, muna iya musu sadaka, wannan Allah zai kai musu ladan. Amma ka karanta Alkur'ani, kai da karatu, kai da kyautar da lada, wannan malamai ba su cika san shi ba. Ka fahimta ko? Sannan kana tambayan mutum yana da lada shi ma ko kuma dai duk ladan a gwargwadon niyyarsa. In mun ɗauka ya inganta ladan zai tafi, to ya niyyarka ta ji Allah a raba mana, ni rabi, Allah duk na iyayena ne. To shikenan, kaga shi sai dai ya samu ladan biyayya, amma ba ladan wannan karatun ba. Ka gane? To Allah ya samu dace. To sai wane ne mai tambaya? Yana tambaya ne, mutum ne ya zo ya samu liman yana tahiyar ƙarshe, sai kabbara, sai ya bi liman. To bayan ya tashi zai yi sabuwar sallarsa tunda bai samu komai ba, to wani zai iya bin sa sallah? Ya danganta da layin da yake bi. Idan ya ɗauka ya samu sallah, ya samu jami'i, sallah ne bai samu ba, to ba za a iya bin sa ba.